Tambaya daga malam, tambaya take akan hukuncin huda hanci na mata da suke yi.
To, mata suna huda hanci.
Na'am.
Farko dai bari mu yi wa abun tubali, mu gina wani abu a kansa. Farko dai kasan Musulunci ya haramta mutum ya tsaga wani abu na jikinsa, ya ƙwarzana wani abu na jikinsa, ya ji wa kansa ciwo saboda ya yi ado ko ya ƙara wa kansa kwalliya. Yana daga cikin rukunin waɗanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ayyukansu ya tsine musu. La'anallahu alwasilata wal mustawsilata wal muwashimata wal mustawshimata. Allah ya tsine wa mata masu haɗa gashin kansu da wani gashi. Haɗa gashin kansu da wani gashi.
Da wani Gashi.
Amma ko gashin kanta ne, idan ta haɗa shi da ulu ko ta haɗa shi da zare wanda za a iya ganewa wannan gashin kanta ne, wancan kuma dai kawai Zare ne, to wannan bai shiga wannan haramcin ba.
Zare ne.
An tasila mar'atu abuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan abu. Ɗaya kenan. La'ana Allahu alwasilata wal mustawsilata, subject and object, wacce take yi da kuma wacce ake mata.
Wata ake wa.
Sannan alwashimata wal mustawshimata, a nan gurin sai aka ambaci mata, ba ambaci maza ba.
Na'am.
Allah ya tsine wa mata masu ƙwarzana wani ɓangaren jikinsu, ko su zana ko su ƙona ko su sa wuta su fasa wani gurin da zai sa su ƙara wa kansu ado. Manzon Allah sallama ya ce Allah ya tsine mata me yin haka, subjects and objects, wacce ta yi da wacce ake yi wa.
Ake wa.
Me yasa aka ambaci mata ba ambaci maza ba? Yanzu ni namiji ko kai in namiji, Malam Usmanu, in mun yi ba laifi kenan? Amsar ita ce an ambaci mata ne saboda su suka fi. Hadha kharaja makhraj al-ghalibi wa ma kharaja makhraj al-ghalibi fala mafhuma lahu. Su mata su aka sani da ado, su aka sani da kwalliya, su suke shan wahala su kwalliya. Yanzu wannan kwalliyar da kai, Malam Usman, na tabbata cikin minti 5 kai.
Gaskiya ne.
Eh, sau da yawa wani lokaci sai zan fara shiri sai mu ce maka hular kan nan fa ta yana gurin kadan kar ka fito ban barkwai.
Sai mu ce Ta yi ƙwarai. Gaskiya ne.
Amma kaga in mace ne kai, Malam Usman, tuntuni da ka zauna ka ka kalli madubi.
Awa ɗaya ba zai ishe ta ba.
Yanzu na tambaye ka, tsakaninka da kalli madubi wata kwana nawa?
Gaskiya.
Amma duk mace in ta kai mace za ta tana kallon madubi.
Sosai.
To awa man yunashsha'u fil hilyati fa huwa fil khisami ghairu mubin. Ba laifi bane ba, haka Allah ya halicci ɗabi'un su, kamar yadda mu ma haka Allah ya halicci namu ɗabi'ar.
Gaskiya.
Saboda haka su ne suke son wannan kwalliya.
Na'am.
Saboda haka me yasa Musulunci ya hana? Saboda ai akwai nau'i na azabtar da jiki.
Da kai. Gaskiya ne.
Wannan jikin da kake ganin, wannan hannunka sunansa, wannan kafarka sunanta, amma haƙiƙaninta ba taka bace ba, ta Allah ce.
Allahu akbar.
Saboda haka ba ka da damar da ka ce dan na gaji da kafata bari na guntule ta, za a ce ka aikata haram.
Allahu
Me yasa ka ce sayar da jini haramun ne? Saboda jinin ai ba naka bane, na Allah ne.
Ba naka Allah.
Dan me zaka sayar da abin da ba naka ba?
Allahu akbar.
Me yasa Musulunci ya hana mutum ya kashe kansa? Ai ran ba naka bane ba, na Allah ne.
Gaskiya ne.
Me yasa ba za ka duka da irin wannan abin? Saboda haka sai Musulunci kaga nau'i na tausayi mu. To kai din a karan kanka ma, saboda an san ta'addancin ɗan adam, sai aka ce dole kai din ma sai an sa maka hukunce hukuncen da za su tausaya maka. Na farko kenan, Malam Usman.
Na'am.
To sai zamto cewa idan aka kalli wannan abun a matsayin cutarwa ne mata suke yi wa jikinsu, sai zamto cewa haramun ne.
Na'am.
Irin yadda ake yin kwarzane kwarzane, ko yadda ake wani irin fasa jiki, ko yadda ake abubuwan dai da mu mutanen karkara mun san yadda ake ta yi.
Da ka gani har kadangare za ka ga an zana da aska.
Yanzu misali, yawa, ga yanzu ni da nake magana nan, ni da ce mutumin karkara ne, ba kaga akwai uku uku tare da ni ba? Ina da wasu ma, amma a duka al'ada ne irin ta da aka mana.
Al'ada ce, Tabbas.
Kuma iyayen namu alhamdulillah daga kanmu ba su ƙara ba.
Gaskiya ne.
Tunda suka haife mu muka je makaranta muka ce musu haramun ne, su ma suka Suka daina, alhamdulillah.
Daga nan daina. Tabbas.
Saboda haka idan ka kalli abin a matsayin wahalar da jiki, to haramun ne. To amma abin da ya saka huda hanci ya zamto ba huda hanci ya zamto ba haramun ba, saboda cikin nau'i na irin akwai abin nan nau'i na wahalar da jiki, akwai wani abin da al'ada ta san cewa ado ake yi ta gudun, ba ma wahalar da jiki ake yi ba. A yanzu hukuncin sa wanda malamai suke cewa kamar hukuncin hujin kunne ne, duk da cewa lokacin da ake hujin kunne ana shan wahala, to amma ba za a ce ga wannan tana azabtar da jikinta ba, saboda an san dan kunne ba gurin da yake ake sa shi yake fitowa.
Sai wajen.
In mace ta fito ba ta sa dan kunne ba ma, haka ta ganta ta fito kamar wata haka sumul, wata namiji namiji.
Ta zama daban. Haka ne.
Saboda haka su ma mata sai zamto cewa a ga wacce in ta sa ta ɗauke shi a matsayin ado, ba za a ce ta aikata laifi ba. Malam Usman.